Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. ‘Yan uwa masu albarka, a yau na bayyana ne domin in nuna alhini da ɓacin rai da kuma baƙin cikin yanda ƙasarmu ta kasance, ran ɗan adam yana nema ya zama ba komai ba. Bari mu fara da maganar wata baiwar Allah da aka kashe ta a jihar Anambra, wanda ba wai an kashe ta ita kaɗai ba, har da 'ya'yanta. Al'ummar da ya zamana cewa ana kashe mata da yara ƙanana haka kawai, kuma babu wani wanda yake jin cewa an kama hanyar halaka, to suna cikin hatsari. Muna bibiyan wannan labarai domin mu samu abin da zai ba mu tabbacin me ya faru kafin mu yi magana. Kwatsam sai muka ji kuma wani abun baƙin ciki a Rann jihar Borno, an kashe mutane da dama. Wasu rahotanni suna cewa 40, wasu suna cewa 30, wasu suna cewa 60. To babban abin da nake so ku 'yan uwa masu albarka, masu hankalin cikinmu su fahimta shine, kisan nan da ake yi ba ji ba gani, ba dare ba rana, ba babba ba yaro, ba mace ba namiji, ba shi ne babban tashin hankalin ba. Akwai abin da ya fi shi tashin hankali a wajen waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa suna da hangen nesa. Abin da ya fi shi tashin hankali shine mu 'yan ƙasa kuma idan kisan ya faru, wane irin martani muke maidawa? Martanin da muke maidawa galibi baya kawo mafita. Saboda me? Saboda a lokacin da aka kashe ɗan adam, sai ka rage masa daraja daga ɗan adam, sai ka dawo da shi wata ƙabila ko wani ɓangare ko kuma wani irin nau'in imanin shi. To a nan yanzu ka rage ƙima ta ganin alhinin abin da aka masa. Yanzu wasu idan an kashe mutum sai su ce an kashe Bahaushe, an kashe Bayarabe, an kashe Bafulatani, ko an kashe Musulmi, ko an kashe Kirista. Za ka ga a irin wannan yanayi Musulmi kaɗai ke damuwa in an kashe Musulmi, ko Kirista kaɗai ke damuwa in an kashe Kirista. Wannan ba zai taimaka mana ba. Me zai hana duk 'yan Najeriya mu yi Allah wadai da duk wanda aka kashe shi ba ta hanyar adalci ba? Mu yi kira zuwa ga hukumomi da babbar murya cewa aikinsu ne su samar da tsaro, su hana kashe mutum a Najeriya. A lokacin kuma da aka samu tangarɗa ba su iya hana kashewan ba, to kuma wajibinsu ne su nemo wanda ya kashe, ko wane ne, a hukunta shi. Amma a zauna ana ta kashe 'yan ƙasa, yau in an kashe wannan, waɗancan su ɗiba su yi magana su ce an kashe musu nasu. In an kashe wannan, waɗannan su ɗiba su ce an kashe musu nasu. Ba dama mu samu mafita a ta wannan hanya. Don haka 'yan uwa, ina kira mu kwantar da hankali, mu yi abin da ya dace domin a samu a magance wannan matsala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan kashe-kashe, Ya kuma ba wa hukumomi ikon yin aikin da ke gabansu. Su kuma 'yan ƙasa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon tsayawa mu gano abin da ya kamata mu yi wajen haɗa kai mu fuskanci wannan matsala gaba ɗaya. In an kashe mutum, mu ce an kashe ɗan Najeriya, kuma ya kamata hukumomi su ɗau mataki a kai. A ƙarshe, muna ba wa kowa haƙuri, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Director.
Bismillah, we want to pray for Nigeria. We implore the grace and mercy of the Lord. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to touch the hearts of our leaders, put light into their hearts, and give them a foresight to see how Nigeria will move forward. All our leaders need your guide. Guide them. Guide their hands to sign and approve good things for Nigeria. Guide their tongues to talk what will bring peace and unity into Nigeria. Guide their ears to hear and understand the cry of the people that are becoming victims of circumstances. We pray for your grace and mercy to our traditional leaders. Guide them to be true fathers of the nation. We ask you to help our religious leaders so that they will talk the truth, they will speak the truth and nothing but the truth. Give them wisdom in telling the people what will guide them to build a new Nigeria. Oh Allah, we seek your help for our youths. Show them the way to become leaders of tomorrow. Our educational sector need your help. Make us a great nation that build its future on education and true knowledge. Give our youth wisdom to understand what will help in building a new Nigeria. Our women are our mothers. Guide them, show them the way to become true mothers that will nurse the youth to become leaders of tomorrow. Keep our families in a way that every family will produce a good society because of the training they give our children. Every aspect of Nigeria needs your help. You are the Almighty. You have designed this country. You brought us together. Help all Nigerians to understand. Help every Nigerian to understand the importance of peace and unity as it was written in our national anthem. Our Lord, we need you. We need your guidance. We are facing 2023 election. Don't allow us to misbehave during the election. Guide us and Touch our fingers to elect a leader that will unite Nigeria, a leader that will bring end insecurity in Nigeria, a leader that will promote our economy, a leader that will end any strike, especially in our education sector. Our Lord, we need you. We need your help in our health sector. Our health sector needs your help so that Nigeria will be attractive for health tourism. People shall be coming to Nigeria to seek for health instead of majority of us looking to go out for health. We need you in every ramification of our life. Be with us, don't be against us. Our Lord, the youths that are carrying weapons to destroy our societies, you are the creator who created them. You own their hearts. Change their minds so that they will become repentant and they will become good citizens of the country. We have a lot to ask you. You know better than us what is our need. We ask you, we implore your grace and your mercy so that all our needs in Nigeria will be answered even if we don't ask you. We ask this saying, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.